Mahaifina ya sadu da ni ba ƙarya ba ne, gaskiya ne wannan labarin. Wannan labarin ni nake gaya muku shi da bakina a yanzu kuma wannan lokacin. Idan ku duba part 1 ɗina, na muku bayanin yadda baba mai gadi ya sadu da ni, ya fara saduwa da ni, duk da ba komai da komai ba ne na faɗa muku, amma dai na faɗa muku iyakacin abin da zan iya ne a cikin labarin. Abu mai mahimmanci a ciki shine yadda mahaifina ya sadu da ni. Bayan na saba da cin da baba mai gadi yake mun, lokacin da mahaifina aka mana transfer zuwa Adamawa, lokacin ina da shekara 16, lokacin da nake Adamawa. To daga Adamawa sai aka transfer ɗin mahaifina ya koma Maiduguri. A Maiduguri ne mahaifina ya sadu da ni. Ta wani hanya? Akwai wata rana momin mu ta yi tafiya, sai na yi zazzaɓi. Da na yi zazzaɓi bani da lafiya a taƙaice. Na yi rashin lafiya, sai mahaifina ina kwance a kan cinyarsa. To ƙannena duka sun tafi makaranta, ni ce ban samu daman zuwa makaranta ba. Ina kwance a kan cinyar mahaifina. To lokacin ina cikin zazzaɓi haka, to aka zo aka mun allura, aka injecting ɗina da sauransu, aka bani magani. Ina kwance a jikin mahaifina dai, ku biyo ni. Bayan nan, bayan tsawon lokaci haka, na jima ina kwance a kafan mahaifina, sai kun san shaiɗan, kun san kuma komai da ƙaddaransa, kuma komai da silarsa, komai da dalilinsa. Domin a labarin nan da zan baku, har cikin mahaifina na zubar. So can irin gefannin la'asar haka, sai na ji kamar ana taɓa min nonuwa na. To da yake na fara jin bacci lokacin maganin ya jawo ni, ya yi ƙarfi haka, sai na fara jin bacci. Sai na ji kamar ana shafa min ƙirji na haka kawai, sai na yi fara jin daɗin sa, sai na ɗan bankaro haka na yi kamar zan motsa. To wato ashe mahaifina ya razana, sai ya zama hannunsa. Don Allah iyaye mu kula, mu kula, mu kula sosai da sosai. Abin da yana faruwa ne sosai da sosai. Duk wanda yake ganin ƙarya ne, ba ƙarya ba ne, abin da yana faruwa sosai da sosai. Don Allah a riƙa kula, ba wai abu ba ne mai kyau don ina ba ku labarin. So sai mahaifina ya ci gaba da shafa min. To da na juya sai ya cire hannunsa irin can, sai na tashi. To gaskiya ni a kwanciyar da na yi, yadda ya shashafa ni haka, sai ya taɓa min wasu abubuwa na irin like na riga da na saba, kuma na kwana, gaskiya na kwana 2 ba a ce ni ba, ban ji motsin wani abu a jikina ba sosai. To shi yasa sai da daddare mahaifina na bacci, sai na yi wanka, na ɗaura towel, na je na same shi a ɗakin shi. To da yake gaskiya mun saba da mahaifinmu, muka rungume su, mu yi shagwaɓa da sauransu. Sai ya ce, "Daddy, gaskiya ni ba zan iya bacci ba, bani da lafiya." Ya ce to in je in kwanta da ƙannena. Na ce ba zan iya kwanciya da ƙannena ba, gaskiya ni da shi zan kwana. To haka kawai sai ya dage, sai na ƙi, ya dage na ƙi, sai ya ce to in zo in kwanta. To da yake bani da lafiya, sai ya tausaya min, ya ce na shigo, na zo na kwanta. To bayan shigowa ta ke da wuya, sai na hau gadon na kwanta. Lokacin ya mahaifina yana aiki akan system ɗinsa, wato kwamfutarsa. Da na kwanta, sai na shiga cikin blanket ɗin, alaman kamar na yi bacci, sai na ware towel ɗin da yake jikina, na cire hijabina na kwanta. Da na rage towel ɗina, na nuna kamar na yi bacci. Can mahaifina ban sani ba juyawa ya ga ƙirjina a waje ko wani abu, ya kashe wuta, ya hau blanket ɗin ya kwanta. Dai na ga ya kasa motsuwa, ya zauna, ya tashi, ya kwanta, yana ta juye-juye dai akan gadon, gabaki ɗaya ya kasa samun nutsuwa. A ƙarshe dai sai na ga ya shiga cikin blanket ɗin, ya fara shafa min nonuwa na. Ni kuma sai na nuna kamar irin "Daddy, bana so," irin bana so ɗin nan. Sai ya ce na yi shiru haka, sai ya ci gaba da wasa da ni, yana wasa da ni haka. Ni ma sai na fara bashi haɗin kai. Na fara bashi haɗin kai. Kun san abinka da idan shaiɗan ya ratsa. Na fara bashi haɗin kai har ya zo ya yi min abin da ya min, muka kusanci juna da ni da shi. To a ƙarshe ya zama wani lokaci zai ɗauke ni kamar zai kai ni school. Wata rana har a mota muna yi, saboda motar shi tint ce. Wani lokaci har a mota muna yi, idan ya ɗauke mu zai kai mu school, aka sauke ƙannena, ni kafin a kai ni sai mun yi wannan abun a mota tint. Wani lokaci akan hanya ma, da yake ba wai gani gani za a yi ba ko wani abu haka. To gaskiya wannan labarin ya faru ne da gaske, kuma don Allah mu kula ne. Ko shi yasa ma ba wai komai ba ne na fito da shi ɓuro-ɓuro na zo na faɗa. Don Allah a kula, a kula, a kula, don Allah. Ba abu ne mai.